Alhamdulillah wa salatu wassalamu ala rasulillah. Jama'a masu kallon tashar Wisal Hausa TV a ko'ina faɗin duniya, ina yi muku sallama ta addinin musulunci. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkanmu da wannan lokaci kuma barkanmu da sake saduwa da ku a cikin wannan shiri namu na zauren Wisal bayan tsawon lokaci. Shirin namu yau insha Allah zai kasance akan wata matsala ce mai matuƙar muhimmanci. Shiri ne na musamman game da wani ci gaba da ya sami al'ummar musulmi, wanda shine sanarwa da sarki na ƙasar Saudiya, Sarki Salman bin Abdulaziz, ya bayar na assasa wata cibiya wadda za ta kasance cibiya ta hidima ga sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wannan labari ne mai matuƙar muhimmanci ga dukkan al'ummar musulmi a ko'ina suke a faɗin duniya, kuma abu ne wanda ya kamata a jinjina akan shi. To sai dai abin mamaki, labarin kamar yadda wasu suka yi tsammanin ko kuma ya kasance abin farin ciki ga mafi yawancin al'ummar musulmi, to sai dai kuma wasu daga cikin musulman da waɗanda ba musulmai ba sun mai da abin wani abin suka ko kuma sun ɗauki maganar sun mai da ita wani abu daban. Insha Allah a cikin wannan shiri za mu ji cikakken bayani akan meye dalilin da yasa aka kafa ko kuma aka yi tunanin assasa wannan cibiya, kuma za mu ji cikakken bayani akan me yasa aka samu waɗanda ke suka ga wannan gagarumin aiki wanda hidima ce babba ga addinin musulunci da kuma hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. A cikin wannan tattaunawa a nan cikin studio zan kasance tare da Malam Faiz Bashir Harun, wanda shine shugaban gidan tibin Wisal kuma ɗalibi ne a jami'ar musulunci da ke nan Madina, wanda ke karatun shi na digiri na uku, wato a PhD kenan a ɓangaren lugar larabci. Malam Faiz, barka da zuwa.
Malam Saifuddin, barka da zuwa, barka da saduwa da.
To kuma daga Nigeria, ko in ce daga Kano, za mu yi magana da malaminmu Dr. Sani Umar Rijiyar Lemo. Insha Allah zai kasance shi ma tare da mu cikin wannan tattaunawa da mu ji shi ma me zai ce game da wannan maudu'i. Kamar yadda daga Sokoto za mu kasance da shi ma malaminmu Dr. Mansur Ibrahim Sokoto. Ina fata duk suna tare da mu kuma ina maraba da su a cikin wannan shiri game da nake maraba da kuma masu kallon mu a cikin wannan shiri. Malam Faiz, ba tare da ɓata lokaci ba, ina ganin kamar masu kallon mu abu na farko da za su fara su sani shine, shin meye dalilin da ya sa kamar shi Sarki Salman ya ga cewa akwai buƙatar kafa cibiya irin wannan don yin hidima ga hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam?
To bismillahir rahmanir rahim, alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala ashrafil mursalin nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, wa ba'd. Na farin cikin kasancewa da kai Malam Saifuddin da kuma masu kallon da sauraron mu akan wannan tattaunawa ta musamman akan wannan ci gaba da aka samu a wannan ƙasa ta Saudiya, wanda a gani na duk mutum musulmi a ko'ina ke a faɗin duniya ya kamata ya ji cewa wannan ci gaban nasa ne, saboda wani ci gaba ne da zai wa addinin mu gaba ɗaya hidima, addinin musulunci, hidimar da take da alaka da tushen addinin musulunci din, wanda duk wasu rigingimu da ake samu na fahimta tsakanin musulmi da musulmi da ma tsakanin wanda ma musulmi da wanda ba musulmi ba, galibi yana komawa ne ga rashin fahimtar tushen addini din. Ma'ana tsakanin musulmi da musulmi akan samu sabanin fahimta a Qur'ani, sabanin fahimta a hadisi, wanda wannan yakan jawo a samu rabuwar kai ko saɓani. Haka da lokacin da aka ce an samu wani ci gaba da zai wa tushen addinin musulunci hidima, wanda wannan tushen ina nufin da shi Alkur'ani mai girma da kuma sunnar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, to na ganin wani ci gaba ne da ya kamata a ce dukkanin musulmi ya yi farin ciki da shi. Lallai kamar yadda ka tambaya me yasa aka yi tunanin wannan kafa wannan cibiya.
Ko da ke ba za mu yi magana da yawun su da suka ko yawun gwamnatin Saudiya ko na duka da kila abin da muke hange ne ko kuma daga cikin abubuwan da suka zo a cikin ita sanarwar.
Gaskiya ne. To amma dai ko da yawunsu ko ba da yawunsu, wannan ganin ai ba wani mai hankali da zai ji an ce za a wa sunnar manzo Allah hidima.
Gaskiya ne.
Abu na farko da zai fara fahimta cewa za a mata hidima ne saboda tana da muhimmanci.
Gaskiya ne.
Saboda haka ni dama abin da nake so in faɗa kenan cewa duk mutum musulmi.
Kawai da an ce za a yi wani abu na ga sunna manzo sallam ba tare da an masa bayanin menene muhimmancin sunna din ba, shi ya riga ya sani cewa muhimmancin sunna manzo sallam ne yasa aka ga cewa ya kamata ita ma a yi mata wata cibiya ta musamman wadda za ta bata kulawa, wadda wannan kulawa ce za ta yi abin da nake faɗa a baya cewa wata hidima ce da za ta taimaka wa musulmi wajen ƙara fahimtar addinin su, wajen ƙara kusanto da ilimin Alkur'ani da sunna gare su. Wanda shi kuma wannan hidima din ba wani abu mamaki ba ne ga ita ƙasar Saudiya idan ta yi wannan, ko kuma idan mutum ya ce me yasa Saudiya ta yi wannan, ina ga da kansa iya ba kanshi amsa cewa kasancewa ita ce uwa ga dukkanin duniyar musulunci, tunda addinin musulunci nan ya bugo ne daga garin Makka da Madina. Manzo Allah sallam dan Makka ne kuma ya rayu a garin Madina, wanda kuma wannan ya sa duk mutane suna kallon Larabawa a matsayin wasu mutane da Allah madaukakin sarki ya ba su amana ta kulawa da addinin musulunci. Amana addinin musulunci ga kowa da kowa ne, amma dai waɗanda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya fito daga tsatsansu, daga yaransu, to dole su riƙa jin wannan mas'uliyar cewa lallai wani zaɓe ne na musamman da Allah ya, kamar yadda nasoshi da wannan Qur'ani suka nuna cewa lallai Allah ya zaɓi manzo daga cikin ku. Saboda wannan wani abu ne na ɗaukakawa, na girmamawa ga su waɗannan al'umma ta Larabawa. To kasancewar Saudiya ƙasa ce da take ji cewa ita jagora ce ga duniyar musulunci, kuma haka ɗin ne, dole ne ta riƙa jin cewa ita ya kamata ta ringa yin mubadara, ta ringa wato rigegeniya, yawwa, rigegeniya wajen gabatar da duk wata hidima da za ta taimakawa wannan addini namu na musulunci.
Kuma hakan
Shi yasa shi kansa karar nasu, ko ce wato dokar da umarnin da shi sarki ya bayar din, a cikin umarnin za ga akwai bayani da ake cewa nazaran li ainihin izami makanati sunnatin nabi sallallahu alaihi wasallam inda musulmin, ma'ana saboda kallon girman matsayin sunnan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam a gurin musulmi, da kuma matsayin ita sunna manzo Allah a kasancewa ta ɗaya daga cikin tushe ko kuma tushe na biyu daga tushen ɗaukan shari'ar musulunci bayan Qur'ani mai girma kenan, da kuma kasancewar ita kanta daular Saudiya a matsayinta na jagora ga duniyar musulunci, jagora wajen yi wa addinin musulunci hidima. To kenan ya kamata kallon waɗannan abubuwa guda uku: matsayin sunna manzo Allah sallam a gurin musulmi, matsayinta a shari'ar musulunci, matsayin ita Saudiya a kasancewa ta jagora a duniyar musulunci. To ya kamata a ci ita ce ta yi wannan badara. To sai ya zama to cewa shi kansa umarnin na sarki ya dogara da waɗannan cewa waɗannan abubuwa guda uku suka sa sarki yake ba da umarnin a kafa wannan cibiya da za ta yi wa ainihin sunan manzo Allah sallallahu alaihi hidima. To kuma wani abu ne da ƙasar Saudiya ta riga ta saba yin shi. Amma kalla za mu ga cewa ba yanzu ne ƙasar Saudiya ta fara irin waɗannan abubuwa ba. Abu ne da tun daga zamanin da aka kai wannan matsayi na ce an yi ƙasashe, kowace ƙasa ta ja sunanta bayan mulkin mallaka kenan, ƙasar Saudiya ta haɗe a matsayin ƙasa guda ɗaya. Wannan shine ba abin da suke alfahari da shi. Shi ya sama shugabannin zaga da Khadimul Haramain Sharifain, kuma suna jin cewa hidimar addinin musulunci gaba ɗaya shine babban abin da suke alfahari da shi. Da haka zamu ga cewa su ne suke wa ainihin haramain hidima, wanda duk shugabannin su ma ana ce musu me? Khadimul Haramain Sharifain. Yana cewa shi ba sai an masa laƙabi da Jalalatul Malik, Fakhamatul Ra'is, a ce masa hadimi, mai hidima, ma'aikaci, dan aiki, dan hidima ga ainihin waɗannan haramain guda biyu. Sannan kuma duk alazai da suke zuwa suna gani irin yadda hukumomin Saudiya da 'yan ƙasar Saudiya suke ba da lokacinsu da dukiyarsu da komai da suka mallaka wajen yi wa alhazai hidima. To duk wannan yana daga cikin abin da suke jin alfahari da shi, sakamakon suna cewa wata amana ce Allah ya ɗora a wuyansu ta jagorancin al'umma akan wannan addini na musulunci. Kuma wani abu ne a jininsu, daga malamansu da talakawa, ko ka ce amma mutane, sawa'un jahilai ne ko sun yi karatu, zuwa ga shugabanni kaf ɗinsu, Larabawa umuman, ko kuma ce Larabawan Saudiya khususan, suna jin wani aransu. Kuma kamar yadda na fara faɗa, Saudiya ta daɗe tana irin waɗannan abubuwan. Kaga daga cikin abubuwan da Saudiya take yi na hidima ga ainihin addinin musulunci akwai shi kansa kafa mujamma na Malik Fahad na bugal Alƙur'ani, wanda kowa ya san tarihinsa kuma ya ga irin daurin da ya yi ko irin tasirin da ya a cikin duniyar musulunci wajen isar da kwafi-kwafi na Alƙur'ani zuwa ga musulmi a faɗin duniya baki ɗaya. Kusan yanzu babu wani gida na musulmi da zaka iya cewa za a rasa kwafi na Alƙur'ani mai girma wanda ya fito daga wannan cibiya ɗin Gaskiya ne, kuma wannan cibiya ita ce ta kawo wani alkhairin da albarka ɗin, saboda kamar yadda a cikin wannan ɗin sai kuɗin suke rubuta cewa duk shekara suna rabar da Qur'an da bai gaza guda miliyan 10 ba
wanda ya fito daga da Malik Fahad.
Duk shekara.
Kwafi miliyan 10 a kowace shekara, eh. So kaga tun da yanzu mujamma dan an kafa shi yanzu kusan shekara kusan 30 da wajen kusan uku zaka iya cewa. Dan aka kafa shekara ta 1405 shekarar miladiya, yanzu muna da 138 hijiriya ka, eh.
Da hijiriya kenan.
Yanzu muna da 1438.
30.
Kaga zaka iya cewa kusan shekara 33 kenan.
Eh, kaga 33 kenan.
To tsawon wannan shekarar an raba alkur'ani sun fi guda miliyan 200 a tsakanin waɗannan shekarun, sama da miliyan 200 aka raba. To kaga Qur'ani miliyan 200 ya yaɗa cikin al'umma, ai kaga dole a samu karuwar yaɗuwar alkur'ani, wanda a da kafin zuwan shi wannan mujamma din, Qur'ani wani abu ne mai wahalar samu, sai a gurin manyan malamai ko wanda yake da kuɗin da zai zo ya siya.
Gaskiya ne.
So zai zama dai yayi nesa da mutane, wanda kuma mun san kasance Qur'ani kusa da al'umma ba ƙaramin alkhairi ba ne.
Gaskiya ne.
To wannan ita ma cibiya muna sa ran zama cewa za ta yi wannan ƙoƙarin kenan. Sannan ƙasar Saudiya an ka lura ita kaɗai ce ƙasar da ta kowace ƙasa kula da kafa jami'o'i na musulunci. Wannan da cikin silsila ne na me na hidimtawa addinin musulunci da suke yi. Babu wata ƙasa a duniya da take buga ƙirji wajen kafa makarantu da jami'o'i don hidimtawa addinin musulunci kamar Saudiya. Kaga yanzu gashi mu misali ne daga ciki, ga mu a Madina muna karatun addinin musulunci a jami'ar musulunci ta Madina, wanda kuma duk shekara ana ɗaukar ɗaliban Najeriya sama da mutum 50, 60, 70 har 80 a shekara ɗaya lokacin.
Na'am. Haka.
Ba kuma Najeriya kaɗai ba, duk faɗin ƙasashen duniya, duk ƙasar da take akwai musulmi suna da damar su gabatar da neman karatu a wannan jami'a ta musulunci.
Gaskiya ne.
Ko ba ita kaɗai ba ce, akwai a Riyadh Jami'atul Imam Malik Saud, Jami'atul Imam Muhammad, da kuma Jami'atul Malik Saud. Akwai a Makka Jami'atul Ummul Qura, akwai a Jidda Jami'atul Malik Abdulaziz, da sauran jami'o'in da cikin Saudiya wanda sun fi jami'a guda 20, wanda mafi yawansu ko dai jami'o'in da aka kafa su da musulunci ko kuma a cikinsu akwai ɓangare na faculty na musulunci din.
Haka. Kuma ana ɗaukar mutane ga waje, ana ba scholarship.
Kuma ana ɗaukar mutane ƙasashen waje scholarship, suna karatu kyauta ba tare da cewa sun wahala ba.
Haka.
Wannan duk Saudiya tana cewa wannan wajibinta ne ta ilmantar da 'ya'yan musulmi a duniya. Kuma wannan wani abu ne da kila ba da ba Saudiya ɗin bace, wata ƙasa ce take yi, wani babban abun alfahari ne za a ke daga kai da shi a riƙa cewa ƙasa kaza ita ta kowa ba da scholarship a duniya. Amma da ke wannan hidima ce ta musulunci, za ka ga mutane yawwa to ka gani.
Gashi yanzu wannan yana daga cikin abubuwan da ake ganin laifinta akan shi ba. Wasu suke ganin laifin.
To abubuwan da suna da yawa, ban san ko za ka ba lokacin jiro maka su.
To shikenan. Ina ganin barkila mun dan sake dawowa wurin ka nan gaba, tunda muna tare da malamin mu Sheikh Dr. Sani Umar Rijiyar Lemo. Akram kallah, barka da zuwa. Allah sa malam na tare da mu.
Yawa. Sannan ku da.
Alo, assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah.
Akram kallah, barka da zuwa.
Yawa, sannu dai, ina gajiya.
Alhamdulillah, ba gajiya malam. To ina ga akram kallah, bari mu saurari malam ko zai dan kara mana bayani akan ita dai wannan kamar nukutar da malam Faiz yake magana akan ta cewa a ganin ka akram kallah, kamar me ya sa sarki ko kuma hukuma ta nan Saudiya ta ga cewa akwai buƙatar a assasa wannan cibiya ta hidima ga hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama?
Masha Allah.
Ko za mu ɗan ji ƙarin bayani daga wurin malam?
Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala ashrafil mursalin nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa sahabatihi ajma'in. Bayan haka ina yi wa masu kallon mu a wannan lokaci gaisuwa ta addinin musulunci, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Wato ina ga ita kanta tambayar tana da ban mamaki a ce me yasa ƙasar Saudiya ko hukumomin Saudiya suka ce za su kafa wata cibiya da za ta hidimta wa sunna. To ba zai yiwu ba a ce musulmi ya tambayi dan uwansa me yasa zai hidimta wa sunna. Ita kanta tambayar tana da ban mamaki. Sai dai wani lokaci a rayuwa takan zo da wasu abubuwa wanda za su sa ka yi abin da ba a buƙatar sai an yi shi. A ƙasar Saudiya kamar da aka sani ƙasa ce ta musulunci, kuma ƙasa ce wacce ita ce maɓuɓɓugar musulunci, daga can musulunci ya fito sannan ma mai duniya. Bayan haka kuma ƙasa ce da ta jima tun kafuwarta take ba da gudunmawa a kan sha'anin addinin musulunci da yaɗa ilimin musulunci da taimakawa musulmi a ko'ina. Ayyukan ƙasar Saudiya da suka shafi musulunci wani abu ne da ba ɓoyayye ba, duk wani musulmi a ko'ina yake ya sani, yana gani, ko ya ji labari, ko ya je Saudiyan ko bai je ba. To wannan wani abu ne sananne, babu wanda zai ja da wannan sai ko wanda yake da wato zuciyar shi akwai wani abu a ciki. Batun sunnar Annabi sallallahu alaihi wasallama, kowa ya san cewa sunnar Annabi sallallahu alaihi wasallama ita ce madogarar da take tare da Alkur'ani, kusan take bayanin abin da ya zo a cikin Alkur'ani Na hukunce-hukunce wanda suka zo a dunkule, sunna tana zuwa ta yi bayanin su. Kuma babu yadda za a yi musulmi ya fahimci musulunci dole sai ya haɗa da sunnar Annabi sallallahu alaihi wasallam, wanda su ne hadisai da suka zo na Annabi sallallahu alaihi wasallam. Kuma abu ne sananne, a ƙasar Saudiya sun kafa a cibiya wasu take nazari ko kuma take buga Alkur'ani tare da buga wasu ilimummuka da suka danganci Alkur'ani kamar tafsiri da sauransu. Wannan shi wannan umarni da ya zo kwanan nan na samar da cibiya wacce za ta yi hidima game da hadisan Annabi sallallahu alaihi wasallam, kamar wato aikin da suka faro ne yanzu suka so su ga sun kammala shi, tunda an samu abin da ya shafi a hidima ga Alkur'ani, to abin bai kammala ba sai an samu wanda yake hidima ga sunnar Annabi sallallahu alaihi wasallam, tunda tare suke tafiya. Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa taraktu fikum amrayn lan tadillu ma tamassaktum bihi ma kitab Allah wa sunnati. Haka Annabi sallallahu alaihi wasallam duka abubuwan biyu ya bari, cewa lan yatafarraqa hatta yabda alayhi al-hawd. Haka in an samu inda ake hidimta Alkur'ani, to dole ne a samu kuma inda za a hidimta wa sunna, saboda tare suke, tagwaye ne. To kusan shekaru masu yawa, tun 1985 an kafa cibiyar buga Alkur'ani a nan Madina. Saboda haka ni ina gama kamar an makara, ya kamata a ce tuntuni an samar da sunna, duk da na san cewa akwai wasu cibiyoyi da aka kafa wanda kuma hukumar Saudiya ƙarƙashin wasu hukumominta sun taimaka game da sha'anin sunna din, kamar Markaz Khidmatu Sunna da yake nan a Jami'ar Islamiyya ta Madina, wanda yana ƙarƙashin ita jami'ar da kuma mujamma, kuma na san sun yi aikace-aikace da yawa da suka shafi sunna din. Akwai Ja'izatul Al-Amir Naif bin Abdul Aziz rahimahullah. Haka ita ma wata abin kyauta ce da aka awarce wacce aka ware ta saboda hidimta wa sunna. To akwai irin wannan sannan banda faculty, kusan ina jin a duniya yanzu kawai Jami'atul Islamiyya ce ake da kulliyatul hadisi. Sun sani na jami'o'in duniya za ka samu abin da ya shafi nazari kan hadisi sai dai a tusa shi ƙarƙashin wata kulliya, ko kulliyatul usuluddin ko kulliyatul shari'a ko wannan irin wannan. Amma a Jami'ar Islamiyya ta Madina ana da wato faculty guda, tsangaya guda wacce aka ware don nazarin hadisan Annabi sallallahu alaihi wasallam, da kuma duk wannan aiki ne na ita gwamnatin Saudiya din, tunda ita ce take ɗaukar nauyin malamai da dukkan abubuwan da yake gudana a wannan guri. Saboda haka akwai wannan, amma a samu aiki babba wanda za a ɗebo shi da girma da faɗi irin wannan sai yanzu. Saboda haka shi ne yanzu nake ganin aka taso da maganar, sannan kuma aka samu shi wannan sarki na yanzu, Sarki Salman, ya karɓi abin da yake Allah subhanahu wataala ya sa rabon hannunsa yake, shi zai tafi da wannan lada. Saboda haka kaga samun wannan cibiya ba abu ne da za a zo ana cewa aka yi aka same ta ba, sai dai mu ce aka yi ta makara sai yanzu ta samu.
To mun gode ƙwarai. To akan kala kuma za mu so, to masu kallon mu za su so su san kamar me ake hangen cewa wannan cibiya za ta zo da shi, misali kamar wace irin kafa za ta toshe, me da me abubuwan da ake tunanin cewa za ta mai da hankali kansu.
To ina ga wannan duk wani wanda ya san sha'anin ilimi, musamman ma harkar ilimin hadisa Annabi sallallahu alaihi wasallam, daga jin cewa an kafa wannan cibiya aka ce Markazin Malik Salman bin Abdul Aziz Al Saud lil Hadith Nabawi, zai fahimci cewa aiki ne mai faɗi kuma wanda yana da rassa daban-daban. Daga cikin irin abubuwan da wannan cibiya nake kyautata zato kuma in ce ina da yakinin za ta yi, akwai littattafanmu waɗanda suke sun ƙunshi hadisan Annabi sallallahu alaihi wasallam, tsofaffin littattafai da ɗaɗɗu da aka rubuta sama da shekara 1000, musamman ma rubuce-rubucen da aka yi a ƙarni na uku bayan hijira, wanda shine ƙarni wanda ya fi kowane ƙarni yawan rubuce-rubuce da aka yi na hadisa Annabi sallallahu alaihi wasallam. A cikin sa ne aka rubuta a littattafan nan guda shida, waɗanda kusan duka hadisai da muke, yawancin hadisai da muke hujja da su a hukunce-hukunce suna yawo a cikin waɗannan littattafai, wato littafin Sahih Bukhari, Sahih Muslim, Sunan Abi Dawud, Jami'u Tirmidhi, Sunan Nasa'i, Sunan Ibn Majah. Haka nan yawancin littattafan da ake kira al-masanid, Wato su ma an rubuta su a cikin wannan karni na uku, kamar irin Musnad Imam Ahmad, Musnad al-Tayalisi, Musnad Abi Ya'la da sauransu, Musnad Ishaq ibn Rahuya da sauransu. To waɗannan littattafai har zuwa yanzu ba an gama hidimta musu ba, suna buƙatar hidima. An buga su a wasu gurare, to amma bugun a wasu lokutan yana buƙatar a sake duba shi saboda aiki na ɗan adam kuma da gaggawa. Wasu kuma suna bugawa saboda buƙata ta neman abin duniya ta tijara. Saboda haka yana buƙatar a sake bin su, a sake takikin su, a sake duba tsofaffin kwafi da ake da su da rubutun hannu na da, a ɗauko su a sake buga su. Wannan kaga wani ɓangare da aiki da za a iya a ƙarƙashin wannan cibiya. Baya ga wannan kuma akwai littattafan da su kuma suna nan su ma da daɗaɗɗu ne, amma har zuwa yanzu suna cikin rubutun hannu ba a ma fito da su ba, abin da ake cewa makhtutat. Suna na cikin rubutun hannu a wasu wurare har yanzu ba a gama fito da su ba. To su ma na san wannan cibiya za ta yi aiki tukuru wajen zuwa ta nemo waɗannan makhtutat ɗin ko ina suke a duniya, domin a ba malamai masana su zauna su sake fito da su da za a fito da su a sabon kamanni, a sabon salo da ɗaliban ilimi za su amfana da su. Baya ga wannan kuma har ila yau ta wani ɓangaren akwai a rubuce-rubuce da malamai suka yi wanda suka shafi abin nan rasa'il, wato kundin karatu na jami'o'i da ake kaddamarwa ko a wajen karatun PhD ko a wajen karatun masters, wanda su ma suna nan jibge, wasu da yawa kuma an yi ƙoƙari, namijin ƙoƙari a cikinsu. To amma kasancewar ba a fito da su an buga su ba, sai kasance al'umma bata amfana da abin da su waɗannan masu bincike suka yi suka aje ba. To na san irin wannan cibiya ita ma za ta zaƙulo irin waɗannan littattafai ko waɗannan ayyuka da aka yi a jami'o'i, ba wai na cikin ƙasar Saudiya kaɗai ba, har ma wasu ƙasashe na musulmi za su iya fito da su su buga su don su ga hannun ɗaliban ilimi masu karatu. Baya ga wannan, na san cewa waɗannan littattafai da na yi magana a baya kamar kutubu sitta ɗin nan da wasu daga cikin masanid, akwai ayyukan da aka yi wa sharhi, akwai ayyukan da aka yi wa sharhi da yawa, musamman kutubu sitta da Sahih Bukhari, sharhin suna nan birjik, kuma har zuwa yanzu ba a gama fito da sharhin da malamai suke wannan hadisai ba. Suna nan kuma a rubuce, amma kasancewar suna buƙatar hidima a kakkaɓe musu kura, a fito da su a sake buga su bugu na zamani yadda zai zama ya shiga hannun masu karatu, ba a yi wannan ba. To na san ita shi ma wannan yana daga cikin abin da ita wannan cibiyar na san za ta dukufa wajen yin sa. A baya ga wannan akwai ƙarfafa gwiwa da masu bincike su kansu masana a cikin wannan fanni wajen iya ba su wata dama don su sake rubuce-rubuce don su ƙara fito da wasu abubuwan da za su taimaka wa ɗaliban ilimi fahimta shi kansa fannin. A ƙarfafa musu gwiwa ta hanyar ko dai a fito musu da wata gasa wanda za su ci ga wasu maudu'ai da ake so a yi rubutu a kansu ta mahangar sunnar Annabi sallallahu alaihi wasallama, wanda wannan zai ƙarfafa gwiwar su marubuta ɗin su fito su yi rubutu a kai, kuma ya zama na ita wannan cibiya ta buga ta yaɗa su. A wani ɓangare shi ma wanda na san watakila ita wannan cibiya ta zama ita ma nan ma ta ɗan bashi muhimmanci, wato fassara wasu daga cikin waɗancan littattafai tsofaffi zuwa harsuna na manyan yaruka na duniya kamar Turanci, Faransanci, Jamusanci da irin yarukan mu na Afirka kamar Hausa da Swahili da sauransu. Na san kamar yadda a Mujamma Mai Fahad na buga abin Alkur'ani an yi ƙoƙarin fassara ma'anonin Alkur'ani, tarjamar ma'anonin Alkur'ani zuwa harsuna da yawa, kuma an buga su. To na tabbata zai sama cikin wani ɓangare na aikin wannan cibiya, tunda ana son a ga cewa sunnar Annabi sallallahu alaihi wasallam ta bantsama ta shiga ko ina, mutane musulmi sun zama suna da alaka da ita kai tsaye. To na san watakila za a yi tunanin fassara irin su Sahih Bukhari, Muslim da sauran littattafan sunan da wasu littattafai da suka shahara a hannun masu karatu kamar irin su Bulugul Maram, su Riyadus Salihin, sai an sake an fassara su zuwa harsunan mutane daban-daban ko al'ummomi daban-daban domin su ga. Wannan duk abu ne wanda nake tabbacin cewa za wannan cibiya za ta yi wannan aiki. Saboda ka kaga wanda bai san kan ilimi ba shi ne zai shiga soki burusu.
Ita kawo su shirme da sunan cewa ai an kafa cibiyar ne don wannan.
Gaskiya ne. To aka makalla, muna fata a ci gaba da kasancewa tare da mu, za mu dawo insha Allah. Ina ganin za mu ba malamin mu Dr. Mansur haƙuri mu tsallaka wurin Dr. Bashir, kasancewar shi Dr. Bashir yana da kamar uzuri, akwai buƙatar mu gaggauta jin ta bakin shi don mu ba shi dama ya tafi. Ina to ga alama dai ba mu same shi ba tukunna shi Malam Bashir ɗin. Ina ganin za mu koma wurin, muna tare da Dr. Mansur. To shikenan. To Malam Faiz, ka ji bayanin da Dr.
Dr. Sani
Sani yayi, ina ganin kusan
bai bar kowane ta yi kasan dama an taɓo ahalul fan dama ɓangaren su ne wanda kusan duk abubuwan da ake yi din, wato dama su sun daɗe da sanin maganganu da yawa akan su. Shi yasa kusan abubuwan ma da ya jero dama wasu abubuwa ne da zaka iya cewa na san tun da ya daɗe yana da alaƙa da markazin Khidmatu Sunan Nabawiyya na cikin Jami'ar Islamiyya, wanda shi wannan markazin da malam ya faɗa yana daga cikin ɓangarorin da suka rubuta shawara a rubuce suka aika wa shi Sarki Malik Fahad tun zamanin Sarki Malik Abdullah.
akan cewa
Sosai akwai rubuce-rubuce a jaridu sosai, ni na bubbuɗa na gani.
Za mu dawo mu ji ta bakin ka insha Allah. Yanzu muna tare da injiniya, to muna tare da injiniya Bashir yanzu. Injiniya, barka da zuwa.
Yawa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Injiniya, kaga dai wannan labari da ya sami al'ummar musulmi a cikin waɗannan 'yan kwanaki, labarin wannan ci gaba da aka samu na umarni da Sarki Salman ya bayar na kafa cibiya ta hidima ga hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Labari ne wanda kamata ya ce ya zama abin farin ciki ga kowane musulmi a ko'ina. To amma sai ya zama cewa hanyar da wasu kafafen watsa labarai suka gabatar da labarin sai ya zama cewa ya jirkitar da labarin, ya mai da shi abin suka ga wasu daga cikin mutane, har da ma musulmai daga ciki. Ban san koya ka kalli abun ba. Mutane sun yi ta tsokaci, ai ta ce ku ce akan maganar. Ban san ko me kai ra'ayinka ba.
Haka. Gaskiya ne. Abu na farko da ya kamata mu shine, na'am. Abu na farko da ya kamata mu lura shine shi a musulunci a kowane al'amari da mutum yake yi. Alo, assalamu alaikum. Assalamu alaikum.
Muna sauraron ka. Muna sauraron ka, injiniya.
Yawa, nake abu na farko shine shi musulunci yana auna alkhairi ne a matsayinsa tukunna kafin maganar waye yi shi. Abin nufi a nan gurin, Allah da ya tashi bayani sai ce la khaira fi kathirin min najwahum illa man amara bi sadaqatin aw ma'rufin aw islahin bainan nas. Allah ya gwada cewa wa'annan abubuwa da ya faɗa su ne alkhairi kai tsaye ƙasa, sai ce man yaf'al zalika ibtiga mardati Allah fa sawfa nu'tihi ajran azima. Kamar ya rabe ne tsakanin aikin alkhairi da kuma mai yin aikin alkhairi. Mana in dai aikin alkhairi aka kira ka ka aikata, sawa'un ɗaya daga cikin wa'annan, ko dai sulhu ko aikin alkhairi ko kuma sulhu ko kuma wato sadaka, to ka je kai tarayya a ciki, ko da ko wanda ya kira kan kana da zargin rashin kyawun niyyar ta misali. Amma waye zai ce moriyar wannan a gurin Allah shine wanda ya dan Allah. To kaga na farko kenan, in aka ce ga aikin alkhairi kowanne ne shi, farko abu da mutum zai duba shine in dai ya tabbata alkhairi ne, kamar wannan misali, ba alkhairin da ya kai yaɗa ilimi da sunnar Manzo sallallahu alaihi wasallam, to babu magana kuma zargi ko tunani akan waye zai yi ta. Amma wanda zai ci moriyar abin ya samu ladansa a lahira shine wanda ya dan Allah. Na ɗaya kenan. Na biyu, abin da ya kamata mutane su lura shine dukkanin wato al'ummar musulmi ta sani cewa bayan hidima da ake wa wato masallatai na wato masallacin Makka da kuma masallacin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wanda wannan hidima ce da al'ummar musulmi duniya ta ce da a kansa, to kuma babu wata gudunmawa da wannan daula mai albarka ta bawa al'ummar musulmi kamar gudunmawa akan Alqur'ani, shine Mujamma Malik Fahad da abin da yake buga na Alqur'ani hatta kai a zuwa yanzu. Qur'anin da ake bugawa a duniya gaba ɗaya in ka kasa su kashi huɗu, to kashi uku daga wannan mujamma ake samar da su. Kuma mafi yawancin su kashi 80 cikin 100 kyauta ake raba su a ƙasashen da wasu ma babu musulmi da yawa a cikin. To kaga a ce an yi wa hidima wato Alqur'ani irin wannan hidima, kuma Allah ya sanya albarka a cikin su cikin shekara da kusan 35 da aka yi ana wannan aikin, zuwa yanzu an buga mutane miliyan 312 kuma bayanai suka tabbatar a motsin wannan wato mujamma. Ya ka ce yau kuma an duba cewa buƙatar a waiwayi ita kuma sunnar manzo sallallahu alaihi wanda ita ce duban jinsin Alqur'ani, wanda kuma ita fi buƙatar hidima, domin Alqur'ani babu wanda ke kwanto akan abin da ke cikin sa, rubutacce ne hikki aka cikin killatacce, amma sunna ko tana buƙatar ayyuka mai yawa, sannan kuma tana da faɗi matuƙa domin rayuwa ta manzo sallallahu alaihi wasallam.
Kaga ake ko wannan mutum ya kalla zai gane cewa akwai kamata sai ake mai murna, mai farin ciki, wato kyakkyawan addu'a da fata akan wannan aikin alkhairi da aka ɗauko ake ƙoƙarin zartar da shi.
Gaskiya. To, injiniya, ban sani ba shin ka yi mamakin jin, ban sani ba watakila ko ka ji labari, amma in ka ji labari misali, ka yi mamakin irin yadda gidan rediyon BBC ya ba da labarin, ya nuna shi a matsayin cewa kamar wani yunkuri ne wannan daga ƙasar Saudiya na ƙoƙarin zare waɗansu hadisai daga cikin hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wanda wai suke tunanin cewa su ne ke sa mutane suna zama 'yan ta'adda.
Na'am.
Sannan kuma suka gayyaci wani malami wanda ya ƙara tabbatar da wannan maganar tasu, ya kawo kamar ra'ayoyin shi waɗanda yake ganin cewa suna tabbatar da cewa wannan kamar wani abu ne wanda ƙasashen yamma suka nema daga wurin Saudiya, ita kuma ta yi musu abin da suke so, ko kuma ta ɗauki aniyar yi musu abin da suke so. Ban sani ba wannan labarin ya baka mamaki ko ya ka kalle shi? To ga alama injiniya baya tare da mu. An san muna tare da Dr. Mansur. To bari mu fuskantar da wannan tambayar zuwa ga
Muna tare, Malam Saifuddin.
To ban san ko dakta ya ji tambayar da nema injiniya ba, dan ita zan karkato da ita zuwa gare shi.
Lalle na ji tambayar da kai masa.
To muna sauraron ka a karon kana.
To bismillahir rahmanir rahim, alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala. Wa ba'd. Gaskiyar magana ni ban yi mamakin, tun farko dai ban yi mamakin jin hukumar Saudi Arabia ta yi azumar kafa wannan hukuma ta hidima wa hadisin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Bai mamaki wannan ba sam sam sam. Kuma duk wanda ya san ita wannan hukuma da ayyukan ta ga addini kwata kwata ba zai yi mamaki ba, musamman in ya san irin yadda take karfafan malamai wajen bincike da nazarce-nazarce dangane da al'amuran da suka shafi ci gaban ilimin addini. To kaga wannan ba mamaki ba ne ba. Haka kuma ina da masaniya cewa an daɗe ana kiraye-kiraye ga hukumar cewa yadda suke hidiman Alƙur'ani to ya kamata ta yi hidiman hadisi haka nan, saboda hadisan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam sun ma yi buƙatar hidima. Qur'ani ba a yi canza komai a cikin sa, amma hadisai akwai buƙatar tacewa da tankaɗe da rairayewa da fitar da ingantattu da watsa su, kuma suna da ɗimbin yawa tunda shi Alƙur'ani littafi ne ƙwara guda, amma littattafan hadisi dubunnai ne in ba a ce miliyoyi ba, wanda wasu su da yawa suna buƙatar a kakkaɓe musu ƙura, suna buƙatar a yi ditin ɗinsu, suna buƙatar a fitar da su ta hanya ta zamani yadda za su amfani al'umma a ci gaba da watsa su a duniya. To haka kuma ban yi mamaki ba sam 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 in ji wato gidan rediyon BBC sun sauya wannan lamari. Domin tun lokacin da shugaban ƙasar America Trump ya kai ziyara ƙasar Saudiya, kuma suka rattaba wata yarjejeniya ta haɗe kai wajen yaƙi da ta'addanci, abinda duk sauran ƙasashe suna yi. To tun wannan lokacin aka kafa ma Saudi Arabia ƙahon zuƙa, duk abin da sai an alakanta shi da wannan. Wanda ke wannan yarjejeniyar ƙasashe masu ɗimbin yawa sun sa hannu gare ta cewa su ma za a riƙa yaƙi ta'addanci da su. Ba tare da mun yi la'akari da wai menene ta'addancin kowa ake so a yaƙa ba, amma dai kowa da irin ta'addancin da ya sha masa kai a ƙasarsa. Kuma kamar Amerika tana ɗauka alƙawara ne ga zama cewa duk wanda 'yan ta'adda suka ɓulla a ƙasarsa to ya yi ƙoƙari ya yi famar yaƙi su. Ina zaton Najeriya ma ta sa hannu ga wannan yarjejeniya. Karatun san da Saudiya ta sa hannu ga wannan yarjejeniya, duk abin da ta yi sai an alakanta shi da wannan. Da haka kafin ita kanta BBC ta yi wannan, wasu jaridu na ƙasashen Laraba sun riga ta. Suka ce gashi kafa hukumar a tantance hadisai don a hana amfani da su wajen yaƙar ta'addanci. Kuma babu shakka mun san ana amfani da hadisai wajen yin ta'addanci, kamar da ana amfani da Qur'ani shi kansa wajen yin ta'addanci. Amma dai hukumar ba abin da tace za ta yi ba kenan. To daga bisani kuma ya ɗau wata siga ta matsayin ita ƙasar, suka zo suna cewa daman Amerika ce ta sa ta yi ta kafa wannan hukuma, suka fara fassara me ake so a yi, za a goge wasu hadisai, za a tantance su. Can bayan ta faɗar cewa za a daina karantar da wasu ayoyin Ƙur'ani ma ɗalibai 'yan makaranta, yanzu kuma kenan za a goge wasu hadisai. Abinda duk wanda ya san ƙasar Saudi Arabia da malamanta da hukumarta ya san ba abu ne wanda ko alama yake yiwa ba. So kenan Yi mamaki idan BBC ta wannan ba. Haka shi ma malamin da aka yi fira da shi ya soki Saudi Arabia ban yi mamaki ba, saboda ire-iren su daman suna da damuwa a cikin ransu dangane da wannan ƙasa. Menene damuwarsu? Damuwarsu shine ƙasar nan ta kafa jami'o'i na musulunci masu tafiya kan tafarkin sunna, ta yaye ɗalibai da yawa. Ɗaliban nan sun zo sun zama ƙalubale a gare su, duk inda suka ɓullo da wata biɗa sai a hana masu sakat, a bayyana ba daidai take ba, a koma ga sunna. Yanzu kuma ce hukumar za ta kafa wata wato ainihin masana'anta ko manazarta ko mahukuma wadda aikinta shine hidimar wannan sunna, dole wannan abu ya bata musu rai. Ba abin mamaki ba ne ba gaskiya, amma da tsakani da Allah ba su yi kansu adalci ba, domin ita gaskiya sunanta gaskiya, kuma duk wanda ya zo da alkhairi kamata a tallafa masa ga alkhairin nan, a taimaka masa gare shi. Wace hukuma ce a duk duniya a yau ta yi tsaye cewa za ta yi hidimar sunnan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam? Tun da mun saba wannan tace za ta yi, kamata a taimaka mata, a kyautata mata zato, a ba ta shawarwari, musamman in muka kalli dokar wadda shi Sarki Salman ya rattaba mata hannu a ranar 27 ga watan na Muharram ɗin da ya shige, cewa za a kafa board na wannan hukuma daga ƙasashen musulmi duka. Sannan yana Umar Sheikh Muhammad bin Hassan Al Sheikh, wanda ke fitaccen malami ne sunna a Saudiya, kuma ɗaya daga cikin hay'atu kibarul ulama, wato ainihin babban kwamiti na malamai masu fatawa a ƙasar, aka ce shi zai shugabance ta, amma za a nemo mata membobi daga ƙasashen duniya. To kaga wannan kansa ya kamata a ci gaba da ba su shawarwari don yadda za su inganta aikin su, a faɗa musu abin da ake tsammanin su yi da abin da ya kamata su yi. To sai aka fara tashi aka buge da zarge-zarge da tuhume-tuhume da alakanta wannan da wato ainihin shawarwarin ƙasashen Turawa. Wannan ne a guri na ba abin mamaki ba ne, amma dai kuma gaskiya ba su yi ma kansu adalci ba. Domin hukumar Saudiya, duk musulmi a duniya kamata ya mata tukuici da alkhairi. Aƙalla za ka je ka yi umra cikin natsuwa ka dawo, za ka je ka yi aikin hajji cikin natsuwa ka dawo, a yi maka hidima cikin masallaci, a yi maka hidima wajen masallaci, a yi maka ita Arafat, a yi maka Amina, ka sha Zamzam, ko ina ka je cikin kwanciyar hankali da natsuwa. Inda hukuma ce da take ƙarfafa ta'addanci, ba yadda za a yi aikin hajji lafiya ko a yi umra lafiya, ba yadda za a ce duk duniya ba inda musulmi zai je ya sami natsuwa da kwanciyar hankali kamar can. So ba adalci ba ne a ce wannan hukumar da take waɗannan hidimomi a ce mu tashi tsaye ba mu da aiki sai zaluntar ta da zarge-zarge gare ta da kuma wato ainihin jefa mata tuhumomi waɗanda ba su da asali, ba su da tushe.
Gaskiya ne. Kuma a kan makala kaga cikin bayanin ka kaɗan ba da amsa akan wani zargin da shi ma wasu suke yi na cewa to su sun yarda cewa ya kamata a ce an kafa wannan cibiyar, to amma bai kamata a ce a cibiya ce wadda ta shafi ƙasar Saudiya kawai ba, wadda za ta ƙunshi malamai waɗanda daga nan Saudiya suke, wanda za a gaya masa abin da ake so su yi su yi. Kamata ya ce ta ƙunshi mutane daga ko'ina ko kuma malamai daga ko'ina daga cikin faɗin duniyar musulmi. Duk da cewa abin ya zo kamar wannan nassin ya zo cikin umarnin da aka bayar din, amma kuma
ya faɗi haka Cewa za a board daga ƙasashen musulmi.
Na'am. Na'am, to mun gode ƙwarai akan wannan. To za mu dawo, bari mu tafi a wurin haƙuri za ka yi Malam Faiz, za mu ƙara koma wurin Dr. Sani mu ji yadda aka yi dai kila zai sami ɗan ƙarin bayanin da zai yi game da shi wannan maudu'in na irin yadda kafafen watsa labarai musamman na yamma suka gabatar da labarin, irin yadda suka bijiro mutane da labarin, da irin yadda labarin ya canza layi daga ainihin irin yadda aka gabatar da shi. To ga alama mun ba mu tare da Dr. Sani, ban sani ba Malam Faiz ko zaka dan ƙara bayani akan wannan.
Na'am, to dama kamar yadda Malam Mansur, Dr. Mansur ya bayani cewa bai yi mamakin mutanen da suka ɗauki wannan abin suke mai da shi abin suka ba, musamman daga cikin musulmi, musamman wanda suke ganin kansu a matsayin malamai. Balma ni zan iya kama suna na, shi dakta ba zai iya kama suna ba, yana jin cewa bai kamata ba, amma ni a gani na duk mutumin da ya ga cewa zai rufe idansa ya fito a yi wani abu da ake ganin zai taimaki sunna manzo Allah sallam, shi kuma ya fito opposite din shi ya soki wannan abun, ya ci mutuncin wanda ya wannan niyyar, to ni a gani na ya zubar da kimarsa ta cewa kada kama sunansa irin wani matakin. Shine Dr. Ibrahim Makari, wanda yana daga cikin limaman masallacin Abuja, wanda Kamar yadda dakta ya faɗa, shi bai yi mamaki ba, saboda malamai ne waɗanda dama sun renu da su da malamansu da iyayensu akan cewa suna yaɗa son zuciya na a cikin addini, abin da ya saba Qur'ani da Sunna. Amma ita kuma Saudiya ta kafa jami'o'i wadda ta reni ɗalibai waɗanda suka zo kuma suke kware musu baya daga sun kauce hanya sai su da a'a, ba haka abin yake ba, Qur'ani ga abin da ya ce, hadisi ga abin da ya ce, kuma ba su isa su ja da Qur'ani da hadisi din ba. Na haka yanzu abu ɗaya rage musu shine su yi ƙoƙarin yaya za su yi su soki Qur'ani da hadisi din ta hanya a fakaice. To da haka yanzu anan gura abin da yake faruwa shine su sun fito sun tumu Saudiya da cewa so take ta ainihin wato ta sa hannu a cikin hadisan manzo Allah
To ko za ka ɗan yi mana haƙuri, Malam Faiz, mu koma wurin Dr. Sani, kada mu bar shi yana ta jira mu. Akaram kallah, za mu dan so mu ji ƙarin bayani game da irin yadda malam ya kalli yadda kafafen watsa labarai musamman na ƙasashen yamma suka gabatar da shi wannan labari, aka ya zama cewa ya ɗauki wani salo daban daga kasancewa shi labari na albishir ga al'ummar musulmai, aka mai da shi wani labari wanda zai ya jawo ma ita ƙasar da ta zo da tsarin suka daga ɓangarori da iri daban-daban. Ban san ko mai ra'ayin malam akan wannan ba.
To, ban sani ba ko wataƙila kai ka ga wurare da aka yi ta soke-soke. Ni banda abin da ya faru na labarin BBC Hausa, wanda su ma da ƙarshe dai sun gyara abin, da sun zo sun nemi hira da su, mun bayyana musu hakikanin abin. Banda wajen ni ban karanta wata kafa watsa labarai ta ɗauko abin da sunan suka ba. Kuma kamar yadda ka sani, a yanzu duniyar gaba ɗaya komai an mai da shi siyasa. Komai yanzu da zai taso an mai da shi siyasa. Kuma dai ka san yadda yanzu ƙasashe, musamman ƙasashen yamma da ƙasashen musulmi, ake ta turka-turka, yadda su ƙasashen musulmi suke ta kuka da cewa ƙasashen yamma suna taimakawa wajen hargitsa musu ƙasashe da tayar musu da fitintunu da sauransu. Su kuma so suke su tuhumi ƙasashen musulmi da cewa 'yan ta'adda ne. Kusan wannan ba wai ƙasar Saudiya ba, ƙasar Saudiya kam ita ce za ta fi samun kaso mai tsoka cikin irin wannan tuhumce-tuhumce, kasance ita ce cibiya ta addinin musulunci, kuma har zuwa yanzu dai ita ce ƙasar da take tutiya da musuluncin. Ko ma dai me yake faruwa da kusan hakan dai haka yake. Babu wata ƙasa da ta kai ta tsayawa akan wato shi harkar musulunci din wajen tsare-tsarenta da ko abin nan tafiyar da harkokin mulkinta. Wannan shi ne abin da su mahukuntanta kullum suke faɗa. Saboda haka kaga tunda akwai wannan abin nan da yake tsama da ake da ita tsakanin ƙasashen yamma da ƙasashen musulmi, dole ne irin wannan in ya taso a samu irin wannan. Su kuma ma'aikatanmu waɗanda suke musulmi da suke waɗancan ƙasashe, maimakon abubuwa sun tashi su yi ƙoƙarin su saisaita abubuwan, sai su ƙara shiga cikin wato rigar waɗancan mutane, su ma da su za a haɗa kai a ga an yi abin da ba daidai ba. So ni na ganin wannan kusan abin da yake faruwa kenan, kuma shine ya faru. Ko ita wannan kafar watsa labarai din da suka yi, kuma daga baya su kansu sun zo sun gyara abin nasu, tunda sun zo sun yi hira da mu, sun kuma gaya musu abin da ya kamata faɗa, kuma sun yada. Kuma daman kullum harka ta ilimi, ya kamata in an tashi tuntubar wanda ya kamata a yi hirar da shi ko a tuntube shi a jiya, ya kamata wanda yake da alaka da abin, wanda ya san abin. Kaka ɗauko wani wanda can bai san abin ba, ko kuma ma dama yana gaba da abin ma duka. To kaga daman can ka so ka ji sukan ne, ba wai ka so ka ji hakikanin me ake so a yi ba. Da a ce lokacin da abin ya taso sun nemi waɗanda suka san harkar ilimin hadisi din ko suke cikin hidima a kansa tsundum, to lalle su za su gaya musu amfanin wannan din, kuma za su gaya musu inda abin zai sa gaba. Amma da suka yi wani guri can, sai ya zama na an ɗauke abin daga batun ilimi ya koma kuma batun siyasa, har ma an shiga zarge-zarge wanda suke ba su da kan gado, ba su da tushe. To ina ganin yawanci ƙasashen musulmi da su kansu musulmi sun fahimci abin, kuma sun yi lale maraba da abin. Daga abin da nake gani a kafofin sada zumunci na rubuce-rubuce da mutane suke yi, matasa da manya, za ga cewa akwai murna da farin ciki da karɓar abin da cewa wata bishara ce, kuma ana da kyakkyawan wato fata a kai.
To, mun gode ƙwarai akan kallon.
Za mu tafi hutun rabin lokaci. Muna fata dai malam ya ci gaba da kasancewa tare da mu, tare da shi ma Dr. Mansur Sokoto da bakona da ke cikin studio, Malam Faiz. Muna fata duk ku ci gaba da kasancewa, kuma masu kallon ku ci gaba da kasancewa tare da mu. Za mu je hutun rabin lokaci, mu dawo mu ci gaba insha Allah.